Sun kasance wata ƙungiya ta manyan ɓarayin hackers masu ƙwarewa sosai. Sun sace kuɗi kimanin dala miliyan 50 ta intanet, amma lokacin da suke ƙoƙarin tserewa 'yan sanda sun hango su nan take. 'Yan sanda da jami'an tsaro sun taru da yawa, amma tsaron kamfanin bai kai ƙarfinsu ba. Sun tsere cikin santsi, amma da suka tsaya jiran lifta 'yan sandan sun riske su. Kaftin ɗin 'yan sandan yana da zafin nama, nan take ya fatattaki da yawa daga cikinsu. Amma a daidai lokacin ɗaya daga cikin ɓarayin ya zaro bindiga ta baya ya kama kaftin ɗin a matsayin garkuwa. Yayin da 'yan fashin suka tura kaftin ɗin cikin lifta, ya yi yunƙurin yin faɗa da su, amma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A ƙarshe 'yan fashin suka ɗaure shi cikin lifta. Nan take suka garzaya zuwa dandalin rufin ginin. Cikin gaggawa suka buɗe fika-fikan tashi a tsakiyar iska suka tsere. 'Yan fashin sun tarwatsa liftar da ke hawa saman ginin don hana 'yan sandan su biyo su. 'Yan sandan sun roƙi kaftin da ya dakata da biyar 'yan fashin, amma kaftin ya yanke shawarar ci gaba da farautar su cikin jarumtaka. Ya faɗo kan wannan mutumin mai yawon buɗe ido, shi ma ya yo tsalle daga ginin. Ya faɗo saman wannan katifar da ke ƙasa ya sauka lafiya, sannan ya sake haɗewa da tawagarsa. Sun ci gaba da bin 'yan fashi izuwa yanzu jami'an tsaro sun kewaye gurin da za su sauka, amma babu wanda ya yi tsammanin ƙwarewar da 'yan fashin suke da ita. Sun doke jami'an tsaron sun gudu tare da canza kamanninsu. Ƙwarewarsu a canja kama ta wuce tunani, domin cikin ƙyaftawar ido suka cakuɗe da mutanen otal. 'Yan sanda sun iso otal ɗin, duk da sun haɗu ido da ido amma jami'an ba su iya gane su ba. Kuma nan take ɓarayin suka yi hacking ɗin CCTV kyamara na otal ɗin.
A wannan lokacin manajan otal ɗin ya lura cewa akwai abin da ba daidai ba kuma yana shirin yin bincike.
Sai 'yan fashin suka sake canja kamannu nan take. Sun yi nasarar tserewa ba tare da matsala ba. Shin kuna ganin 'yan fashin nan za su iya kamuwa kuwa? A danna mana subscribing domin samun fina-finanmu idan mun ɗora.